أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس.
Ko almilla ta al-islam banihi, wa 'ya'yan da ya haifa, ya karanta masu irin ƙa'idoji da sharuɗan da ya kamata su tsare su kiyaye don samun tsira. Wa Yaqubu, shi ma annabin Allah Yaqub ya tattara ‘'ya'yansa a dab da shi, ya masu wasiya, ya masu nasiha, ya masu jan hankali na musamman, ya tabbatar da su akan tafarki wanda yake madaidaici. Ya ce ya baniya, annabi Allah Yaqub ya ce ya ku ‘'ya'yana, ku sani fa, inna Allah astafa lakumuddin, haƙiƙa Allah ya zaɓa maku addini. In dai addini ne ba ku buƙatar karo, in dai addini ne ba ku buƙatar biye-biye, idan addini kuke nema na gaskiya ba kwa buƙatar 'yan tsugunne-tsugunne, a'a, a zo a yi addini straight, addinin musulunci. Haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini na gaskiya, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku yi wani addinin da ba na musulunci ba, kar ku yadda ku yi da'a ga wani addinin da ba na musulunci ba, kar ku yadda ku bautawa Allah a cikin addinin da ba na musulunci ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin annabin Allah Ibrahimu da 'ya'yansa da kuma annabi Yaqubu da 'ya'yansa. Am kuntum shuhada'a, wai ku da kuke ta wannan jidali da jayayya, shin wai kuna halarce akan idan ku aka yi? In hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarci annabin Allah Yaqubu alaihi salatu wassalam, iz qala li bani, lokacin da ya tattara 'ya'yansa ya ce da su ma ta'buduna min ba'di, mene za ku ci gaba da bautawa bayan bani? Ga dai rayuwata ta zo ƙarshe, ga alama kwanakin da Allah ta'ala ya iba man sun zo ƙarewa, ina buƙatar in samu tabbaci akan wani addini zan baku, a wani tafarki zan baku, a wani tsari zan baku don in samu tsira kuma ku samu tsira. Menene za ku bautawa bayan bani? Qalu, dukkanin ƴaƴan annabi Yaqub alaihi salatu wassalam suka ce da shi na abudu ilahak, za mu bautawa Allahnka, wa ilaha aba'ika, kuma abun bautar iyayenka Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Ismail da annabi Ismail, wa Ishaq da Annabi Ishaq. Dukkaninsu ba wai sun bauta wa alloli ba ne mabambanta, a'a, ilahan wahida, abun bauta ne kwara ɗaya tallintan, shine Allahn da kake bautawa shi za mu bautawa. Wa nahnu lahu muslimun, kuma lalle mu ga Allah din fa za mu miƙa wuyan mu, ba za mu yi wani addini ba saɓanin musulunci. Kaga an yi nasara ko ba yi nasara ba? Bukata ta biya ko bata biya ba? An cimma buri ko ba a cimma buri ba? Haƙa ta cimma ruwa ko bata cimma ba? Haƙa ta cimma ruwa. Yau a waye gari ɗanka ya ce musulunci shi ya zaɓa, baya wani ɓangaranci ko wani sashi, zai bauta wa Allah a musulunci, zai ɗauki kowa matsayin musulmi. To a wannan ƙarshen nasara kenan. Allah ta'ala ka kashe mu a musulunci, Allah ka tabbatar da mu a musulunci, Allah kar ka sa mu yi wani abu saɓanin musulunci. Allah ta'ala ce tilka ummatun, waɗancan fa wasu jama'u ne, wasu al'umma ne, wasu mutane ne da qad khalat, sun riga sun ƙare rayuwarsu sun shuɗe. Laha ma kasabat, dukkanin wani aiki da suka aikata na kyakkyawa nasu ne, walakum ma kasabtum, kuma naku na wajenku. Ba za ka yi toƙobo da abin da mahaifinka ya yi ba, ballantana abin da kakanka ya yi ko abin da wani naka can ya yi. A abin da ka aikata shi za a tambaye ka. Allah ta'ala ce wala tus'aluna amma kanu ya'malun, tabbas ba za a tambaye ku aikin da suka kasance suna aikatawa ba. A kowa abin da ya aikata shi za a yi tambaye sa. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa'al awfa. Dan adam babu abin da za a masa sakayya da shi face aikin da yayi, kuma abin da duk aikata sai ya gani, kuma za a masa cikakken sakamako. Allah sa sakamakon namu ya zo da kyawu. Ni Allah ce gaba ala rahma.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Na'am.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am.
قولوا آمنا
Na'am.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Kuma
وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Ai Yaquba ne da Asbadi aka tsallake ko? Ko ba su ba ne? To ƙyale su. Eh, insha Allah ta'ala ai yau da gobe ce. Eh, dan ya tsallake Yaquba da al-Asbadi. Na'am. Qur'ani kenan. Ka san har kullun idan kana da 'ya'ya ka ta masu nasiha, kar ka ce kayi yau gobe kayi ba. A'a, wani na nan yana jira kana gama sallama su daga nasiha, shi ma zai ja su gefe masu tashi, ya hure masu kunne duk nasiha da ka masu ya raba su da ita. Allah ta'ala ya karanta mana yadda Annabi Yaqubu ya tara 'ya'yansa, ya masu huɗuba, ya karanta da su cewa lalle lalle ku tabbata akan me? Akan musulunci, kar ku yi wani addini sabanin musulunci. Kaga wannan umarnin ya tabbata akan dukkanin wani musulmi, ya tabbata akan me? Akan wannan tsari. To Yahudu sun ji irin wannan wasici da aka wa musulmai, suna nan fake, suna nan sun yi fakare, suna ta sauraro a gama huɗu ba su masu zo su kawo nasu. Musulmai na fitowa wa ƙalu, sai Yahudawa da Kiristoci suka ce da su kunu hudan. Yahudawa suka lallaɓa wajen musulmi suka ce idan kuna neman tsira ku zama Yahudawa. Au nasara, Kiristoci suka ce ma musulmi a'a, ku kasance Kiristoci ta hatadu za ku shirya. Kaga kowa na fighting, kowa na ƙoƙarin ya ja, ya ƙara ma gidan shi yawa, ya ƙara ma gidan shi faɗi, ya ƙara haɓaka tafiyarsa. Wannan na ganin cewa sai ka shiga Yahudanci sannan zaka samu tsira, wannan na ganin cewa sai ka shiga Nasaranci zaka samu tsira. Kamar yadda yau wasu ke kallon sai ka shiga ƙungiyar su sannan zaka samu mafaka. Idan ba ƙungiyar su kake ba, duk abin da zaka yi to kawai ba karɓaɓɓe ba ne abin, kuma ba haka yake ba. A'a, qul, Allah ce ne da su bal in ka a shiga ɓangaren kowa, millata Ibrahim, a nemi addinin Annabi Ibrahim hanifa. Shi Annabi Ibrahim shine wanda ya tsarkake addinin da ba ruwan shi da shirka. Annabi Ibrahimu ya karkata daga dukkanin wani addini na ƙarya, bai yi Yahudanci ba, bai yi Kiristanci ba, kamar yadda ya samu shaida daga wajen Allah subhanahu wataala cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne ba kuma Kirista ba ne. Kenan addinin sa ya kamata abi shine addini mai sauƙi, addinin da yake kan daidai babu karkata a cikin sa. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗai rana Annabi Ibrahim bai taɓa zama daga cikin mushrikai ba. To tunda an ce kar ku yi Yahudanci, kar ku yi Kiristanci, me za ku yi? Me za ku faɗa ku samu tsira? Ƙulu, duk wanda ya zo ya ce ku yi addininsa, to ga abin da za ku faɗa masa. Idan ba Yahuda ya zo ya ce ku yi Yahudanci, to wannan ansar za ku bashi. Idan Kirista ya zo ya ce ku yi Kiristanci za ku samu tsira, to ga amsar da za ku bashi. Ƙulu, ku dai ku ce amanna billah, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani, mun aminta, mun yadda, mun gamsu da dukkanin abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim wa Ismail da Annabi Ismail, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaquba da Annabi Yaqub, wal asbati da jikoki waɗanda suka biyo bayan waɗannan, kai wa ma'utiya Musa wa Isa. Mun yi imani da dukkanin abin da aka baiwa Annabi Musa na Attaura da kuma abin da aka baiwa Annabi Isa na Injila, wa ma'utiyan nabiyuna min rabbihim, kuma mun yi imani, mun yadda, mun gamsu da dukkanin wasu alkutub as-samawiyya waɗanda aka damƙawa annabawa daga ubangijinsu. Inda an ce wannan littafi ne samawi wanda ya zo daga sararin samaniya Allah ya saukar da shi, to mu fa mun yadda da shi. Kuma ku sani, la nufarriqu baina ahadin minhum, Mu a wajenmu babu bambanci tsakanin manzannin nan, mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba. Kaga akwai mene? Akwai jirwaye da kamar wanka. Yahudu sun yadda da Annabi Musa zuwa abin da ya sama, ba su yadda da Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kiristoci sun yadda da Annabi Isa zuwa abin da ya sama da Annabi Musa da abin da ya sama can, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Mu kuwa musulmai mun yadda da tun daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa dukkanin annabawan da ya aiko. Shin muna da bambanci da ku ko babu? Muna da bambanci. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba mu nuna bambanci tsakanin wani daga cikin manzannin da Allah ya aiko ba. Wa nahnu lahu muslimun, mu fa ga Allah muka miƙa wuya, mu ba ga wani ba. Allah ta'ala ce to fa in amanu, idan yahudu, fa in amanu, idan kiristoci sun yi imani sun yadda, bi mithli ma amantum bi, da irin kwatankwacin imanin da kuka yi, idan sun yadda da manzanku da Annabi Isa da Annabi Musa da sauran dukkanin annabawan da Allah ya aiko, to faqad hitadau, haƙiƙa sun shiriya. Wa in tawallau, Allah ta'ala ce idan kan suka juya da baya fa inna ma hum fi shiqaq, abun sani kawai suna cikin tsagewa da nisa daga cikin me abin da ake cewa addini na asali. Lallai ba za ka samu karbuwa ko ka bauta wa Allah irin yadda Allah ke buƙata ba sai idan ka bauta masa a cikin addinin musulunci. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, idan sun yi imani irin imanin da kuka yi da irin kwatankwacin abin da kuka aminta da shi, Allah ta'ala ce faqad ihtadaw, haqiqa sun samu shiriya. Wa in tawallaw, idan suka juya da baya fa inna ma hum fi shiqaq, Allah ce to ka sani suna cikin tsatsagewa da rashin fahimtar juna da rashin haduwar kai. Kuma kai a matsayinka ne mai addini ka zuba masu ido ba su da Allah da Yesu. Fasayakfikahumullah, da sannu Allah zai isar maka akan su, inji Allahu. Fasayakfikahumullahu, da sannu Allah zai isar maka akan su. Me dalili? Wa huwa as-sami'ul alim, lalle Allah shine as-sami'u mai yawan ji, al-alim kuma masani. Allah ƙara mana ilimi. Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة عابدون.
Na'am.
ولا تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am. Kuma
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله؟
Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce sibghatallah, rinin Allahu shine addini. Ka san addini ai ko? Ka san rini? Dan uwa, idan aka rina riga, shin alamomin rini suna bayyana a jikin riga ko ba sa bayyana? Za su bayyana ko? Za ka ga kalar gatanan ta kama rigar daram ta riƙe. To yadda ka ga kala ko rini yana kama riga ya canza mata launi, to haka addini idan ya shiga a jikin mai addini, to alamomin addinin suka bayyana a jikinsa. Duk wanda yake mai addini ne, wanda ya san Allah, mai da'a wa Allah, to a ayyukansa za ka san cewa ya san wani abu na addini. Wanda ko bai da alaka da addini za ka ga shi rikiti masa kawai yake, da haukansa da shirmansa da hauragiyarsa. Mun fahimci abin? Sai Allah ya siffanta addini da me? Da rini.
Yadda ka ga rini na canza riga, to haka addini yake canza ɗabi'ar ɗan adam. Duk yadda mutum yake lalatacce, duk yadda mutum yake gurɓatacce, duk yadda mutum yake haka haka, in ya karɓi addinin musulunci to za ka ga ya saitu. Sibgatallah, wannan fa rini ne na Allahu. Ku lazumci rinin Allahu, ku lazumci addini na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wai wane ne yafi Allah kyautata rini? Akwai wanda yafi Allah iya canza mutum? Mutum nawa ne da ɗan daba ne, ƙaura ne lokacin da bai fahimci addini ba, amma da ya zama addini shine limamin angosu. Da ya fahimci addini shine liman, ko ma shine ladan, ko shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai baya tarbiya anguwa. A da fa kafin ya rungumi addinin bai san komai ba. Allah shi ke rina wanda yake so ya kuma tabbatar da shi a inda yake so. Allah ka tabbatar da mu a musulunci. Wa nahnu lahu abidun, kuma lalle mu din ga Allahu za mu dinga bautawa, ko za mu dinga bauta, ba za mu bautawa wani Allah ba, ba za mu bautawa Uzairu ba, ba za mu bautawa Isa ba, ba za mu bauta ma mala'iku ba, a za mu bauta ma ubangijin dukkanin waɗancan. Ƙul, ce ne da su, atuhajjuna na fillah, yanzu ku ɗin kwa dinga yi mana jayayya game da lamarin Allahu subhanahu wata'ala. Muna gaya muku Allah kuna cewa ba mu san shi ba, ku kuka san sa. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, tare da cewa shi din shine Ubangijinmu kuma Ubangijinku. Yanzu tsakaninka da Allah kuna uwa ɗaya uba ɗaya, wani zai zo ya zo wani da kai a cikin gidanku ya ce baka san halin baba ba, kai da ya haifa baka san halinsa ba, sai wani zai zo ya ga maka halin babanka? Ai kai da aka haifa kai ma ka san halin babanka, kamar yadda shi ma wancan da aka haifa ya san halin wa, ya san halin babansa. Haka ne ko? Ubangijinku ne Allahu na mu ma Ubangijinmu ne. To babu dalilin da za ku zo ku dinga mana jidali cewa ku kuka san samu ba mu san shi ba. A'a, idan kuna ganin cewa aikin ku shine daidai, to ku je ku yi naku. Lana a'maluna, imana walana a'maluna, ayyukanmu namu ne, walakum a'malukum, kuma naku naku ne. Kowa ya je yayi iya yadda ya gane. Idan ka fahimci ga yadda baba ke buƙata, je ka masa yadda yake buƙata. Ni ma ga yadda na fahimce da nawa baban yake buƙata, haka zan yi. Mun fahimci abin? Kowa ya je yayi aiki kan abin da ya fahimta. Qul kullun ya'malu ala shakilati, kaga masu kowa ya je yayi addini, yayi aiki a bisa fahimtarsa da mahangarsa. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu dai ga Allah za mu tsarkake addinin mu, ba za mu taɓa yin shirka ba. Allah ta'ala ce am taqulun, koko dai ku Yahudawa kuna cewa inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqub, wal asbaq da jikoki da suka biyo bayan waɗannan. Shin kuna faɗan cewa kanu hudan au nasara, su ɗin waɗancan kiristanci suka yi ko yahudanci? Ba su yi ɗaya daga ciki ba fa. Kar mu manta, shi abin da ake ce mai yahudiya, ba a ƙirƙiri yahudiya ba su lokacin Annabi Musa. Mun fahimci abin? Lokacin Annabi Musa ne aka yahudiya. Ita wannan a nasaraniya ba a ƙirƙire ta ba sai lokacin wa? Lokacin annabi Isa. Shi kuwa annabi Ibrahimu ya ƙare rayuwarsa babu yahudanci, annabi Ismaila haka, Annabi Ishaq haka, annabi Yaqub haka, hatta ƴaƴansa su annabi Yusufu sun ƙare rayuwarsu sun tafi kwata, Annabi Musa ma bai zo ba. Mun fahimci abin? Sai bayan tsawon zamani, tafiya ta yi tafiya, aka tashi Annabi Musa a cikin ƙasar Misra yana wa'azi, yake tunatar da banu Isra'ila, yake tunatar da mutanen Misra cewa wala qad ja'akum Yusuf min qabl bil bayyinat fama zaltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Kaga kenan wannan shike gwada maka duk waɗannan annabawan da aka lissafo maka ba su da alaka da yahudanci ko kiristanci, ba su san sa ba. Allah sa an gane abin da muke nufi. Qul, tambayan manso, a antum a'lamu, shin wai ku ne kuka fi kowa sani, amillahu ko ku Allahu? Tsakanin ku da Allah wa yafi wani ilimi? Kai ka san Allah yafi ka sani komai saninka. To Allah shi ya san daidai, shi ya ga mana cewa waɗancan ba su yi ba. Idan ku kun ce Ibrahimu da Ismail da Ishaq da Yaqub da dukkanin waɗannan sun yahudanci ne ko kiristanci, Allah kuma ya ce ƙarya kuke, wa ya kamata mu gaskata?
Allahu ya kamata a gaskata, kare ta koma waye inda ba Allah ba ne. Saboda haka mu mun gaskata Allah, mun yadda da Allah. Allah ya ga mana ba su yi ba kuma ba su yi ba, mu ma ba za mu yi ba. Wa man azlam, Allah ya ce wane ne mafi girman zalunci? Ba za ka samu wanda ya fi kowa zalunta kansa da kansa ba, mimman katama shahadatin indahu min Allah, fiye da wannan wanda ya ɓoye shaida da ke wajensa daga wajen Allahu. Ya san abin, sun sani daram, sun sani sarai, a karance ko a rubuce yake a littafinsu, sun karanta amma sun ɓoye. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Lalle Allah bai zama marafkani ba game da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka aikata a cikin ilimin Allahu yake. Tilka ummatun qad khalat. Allah ya ce waccan fa wata al'umma ce wacce ta riga ta shuɗe tinin tini. Laha ma kasabat, duk wani aiki da ta aikata nata ne. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata naku ne. Ku daina toro ko cewa ku jikokin Ibrahimu ne, ko jikokin Ismail, ko jikokin Isa, ko Yaqub, ko wani abu mai kama da haka. A'a, aikin da su suka aikata nasu ne, wanda kuka aikata kuma naku ne, ko za a sakawa. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ta'ala ce ba za a tambaye ku aikin da suka kasance suna aikata ba. A'a, kowa za a tambaye shi aikin da ya aikata ne. Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Na'am.
فيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Qul.
قل لله المشرق والمغرب.
Na'am.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Kuma.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Na'am.
وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce sai yaqulu sufaha'u minan nas, da sanu wasu wawaye daga cikin mutane zaka ji suna cewa ma wallahum, mi ya juyar da musulmai an qiblatihim allati kanu alaiha, suka daina fuskantar qiblar da da suke kanta, don me suka canza daga can suka dawo nan? Allah ta'ala ce kul, ce ne da su, lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗanta na Allah ne, kuma inda ya so ne yake fuskantar da wanda yake so ya fuskanta a nan. Ya hadi man yasha'u, shi Allahu yana shiryatar da wanda yake so ne ila siratin mustaqim, zuwa tafarkin da yake madaidaici. Ya so ne ya tabbatar da ku akan kallon ƙiblata alka'aba, shi yasa ya ce ku kalle ta, ita yake buƙatar a kalla. Wa kadhalika, kuma yadda kuka ga kun dawo kuna kallon Ka'aba a wajen sallar ku, ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku kuka kasance matsakaiciyar al'umma, al'umma matsakaiciya madaidaiciya. Mun yi haka ne litakunu shuhada'a 'alan nas, don ku zama masu ba da shaida akan sauran mutanen duniya kwata. Idan kun ba da shaida kan al'ummomin da suka gabata, wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo ya ba da shaida kanku. Kaga ka zama tsakiya ko baka zama ba? Kuntum khayra umma. Ka gane ai, ku ne mafificiya, kuna tsakiya, ku ba waɗancan shaida, ku kuma a ba da shaida akan ku. Allah ta'ala kuma ya ce baka sani ba, wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya waccan qibla din ba wacce ka samu kanka akan ta, ba mu ce ka kalle ta ba, illa lina'lama, mun yi haka ne kawai don mu san, mu tantance, mu bayyanar da man yattabi'ur rasul, wane ne zai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a a kowanne hali, mimman yanqalibu ala aqibihi, a gane kuma wanda zai juya da baya.
Wanda zai ce shi ya gaji da yawo da hankali, ana mai yawo da hankali. Da yana nan an ce yayi nan, ya kuma dawo nan an kuma ce a baro can a dawo nan, shi ya gaji da wannan watan gaririyar. Dan Allah ya tantance masu irin wannan hali. Shi ko mai imani a duk inda za a ce ya koma zai koma. Inda mai imani ne mumini, shi baya gajiyawa game da umarnin Allahu. In an ce yi gabas zai yi, ran da aka ce dawo daga gabas, ba gabas ake buƙata ba, kudu za a yi, zai dawo ya bi kudu. In aka ce ba kudu ba yamma, zai dawo ya yamma. Da an ce dawo arewa za a nufa, zai tunkari ita arewan ne. Wannan shine mumini. Allah ta'ala ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara tabbatar da mu. Allah ta'ala ce wa in kanat, ko da ke lallai shi wancan canji na ƙibla ɗin nan la kabiratan, abu ne wanda yake babba, aiki ne ba ɗan ƙanƙani ba, illa alal ladina hadallah, sai dai ga waɗanda Allah ya shiryatar, to su ba sa ganin girman abin. Idan Allah ya shirye da kai ɗan uwa, ya saita ka akan addini, sai ya kasance baka ganin girman komai sai addinin, baka hangen komai sai addinin, baka jin kyashin yin komai sai abin da addini ya ce ka yi za ka yi kai tsaye. Amma idan Allah ya sa maka kyamar addini, sai ka riƙa kallon malaman ma kamar suna da baki biyu ne, yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Ka gane ai, yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Da ka ji kana irin wannan haka hakan, to ka tsaya ka natsu. Shi abin da ake buƙatar imani shine miƙa wuya duka, yarda shi wanda ke jan ka ba zai ja ka kan bata ba. Allah sa an gane abin da nake nufi. Kuma a duk duniya babu wanda zai saita al'umma baki ɗaya ta samu tsira sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba zai taɓa saita al'umma kan bata ba, shine ya ja su aka je can bisa umarnin Allahu, da kuma Allah ya bashi umarnin a dawo nan an kuma dawo. Kuma duk mai neman tsira duniya da lahira dole ya bi. Wanda ya ce baya yi to yayi asara, shi yayi asara. Allah ta'ala ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Haƙiƙa shi Allahu game da mutanen duniya mai tausayi ne kuma mai jin ƙai. Allah ta'ala ka tausaya mana ka ji kanmu. Amma dai Allah ya ce mun game.
قد نري تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم.
Kuma Na'am.
وما الله بغافل عما يعملون.
Kuma
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم.
Na'am.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce qad haqiqa nara, muna ganin taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawar fuskarka a sama. Lokacin da ka daga kanka kana ta kallon sama, kana ta tunani, kana ta nazari, da manzon Allah ake fa sallallahu alaihi wasallam. Allah ce mun gani, amma dai shakurumunka, kar ka damu. Dukkanin ɗa nagari to yana kishin nashi, yana kishin gidansu, kuma yana son gidansu. Wannan Ka'aba ɗin hankalinka yana nan. To tabbas falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai, za mu jibantar da kai akan alƙiblar da zaka yarda ka aminta da ita. Daga yau ga umarni ya zo, fawalli haka. Daga yau duk in ka tashi yin aiki na ibada, musamman sallah, ka fuskantar da fuskarka shataral masjidil haram, ɓangaren masallacin mai alfarma Ka'aba, ita zaka kalla daga yau, ita ce kiblar ka. Kuma ba kai kadai ba, wa haythu ma kuntum, a duk inda kuka samu kanku, ayyuhal muslimun ko ayyuhal mu'minun, afwan, a duk inda kuka samu kanku ya ku musulmai mu'minai, to kuma fawallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskarku Ɓangare, jiha, sashi, ɓarayin wannan masallacin na Ka'aba, dolanka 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 a duk inda kake, inda za ka yi sallah sai ka kalli Ka'aba, ma'ana sai ka kalli ƙibla. Idan ƙibla tana gabacinka ne za ka kalli gabas, idan ƙibla tana yammacinka ne za ka kalli yamma, idan ƙibla tana arewacinka ne za ka kalli ina? Arewa. Idan tana kudancinka fa za ka kalli kudu ne. Shi yasa idan ka je inda ƙibla ɗin take asalan za ka ga kawai kuri ake yi. Alaji, za a yi kuri ne a zagaye, a yi zobe, a yi all round a zagaye, an zo ƙarshen sallah imana. To ko nan ma da ka zo ai ba ƙure ta kai ba, ai a nan ne in ka zo za ka zagaye, amma idan ka fita ka isa ka bata baya ne, ko gaban nata ma ka bata baya? Dole dai Ka'abar ita ake kallo. Idan kana buƙatar ka yi, Allah ya karɓa, kana da hankali da cikakken sanin ina gabas take ko ina ƙibla take, dole sai ka kalle ta. Amma idan baka sani ba fa, ko kana cikin wani hali ko wani yanayin da kallon ƙibla ɗin ba zai yiwu ba, to duk inda Allah ya sare maka ka iya duba ka yi sallar ka, a bisa lalura kenan. Allah sa mun gane. Wa innal ladhina utul kitab, lalle waɗanda aka ba su littafi kafin ku, la ya'lamun, tabbas suna cike da ilimin sanin cewa annahu alhaqqu min rabbihim, lalle wannan tahwilul qibla din, juya alqibla daga nan zuwa nan, lamari ne wanda yake na gaskiya daga ubangijinsu. Ya zo masu a cikin littafin su cewa manzon da zai zo daga ƙarshe zai kalli wata ƙibla daga baya kuma zai canza, za a canza shi ya koma wata. Kuma su sani wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, lalle Allah bai zama rabkani ba game da abin da suke aikatawa, ko su aikata daidai ko kar su aikata daidai, ko su bayyanar da gaskiya ko su ɓoye, shi dai Allah ya riga ya yi bayanin gaskiyarsa, kuma zai yi hukunci akan wanda ya aikata daidai da daidai, wanda kuma ya aikata ba daidai ba a masa daidai da aikin da Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Allah ta'ala ce kar ka da ka ta tasu, Yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba, Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba. Wala in ataita alladhina utul kitaba, Allah ya ce da zaka zo ma waɗanda aka ba su littafi bi kulli aya, da dukkanin wata aya, duk wata mu'jiza, duk wata hujjar da zaka iya kafa masu akan cewa su yadda su bi kiblar ka. Allah ce ma tabi'u qiblataka, ba za su bi wannan kibla taka ba, ba za su taba kallon Ka'aba su yi sallah ba, ba za su yi ba. To tunda haka ne kuwa ta bayyana ƙarara a gare ka cewa maƙiyanka ne, maƙiyin addini ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan har ka kuskura ka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan lamina zalimin, lalle kai din kana daga cikin azzalimai. Ka ji maganar fa, abin da malam Bahaushe ke cewa tauni tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ana gaya maka manzon Allah ne ake ma wannan magana, idan har ya saki layi dan daɗaɗa ma wasu ga abin da zai faru da shi, ina ga kai kana sani ka saki layin Allahu dan san zuciyar wani, wani ya saka ka kashe wani haka kawai, wani ya saka ka haukata wani haka kawai, wani ya saka ka karye wani haka kawai, wani ya saka ka talauta wani haka kawai, haka kawai saboda biyan buƙatar wani ka saba ma Allah. Dan uwa, ya za ka yi da nauyin laifin da ka ɗauka ranar gobe kiyama? ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tsare dokar Allah, mu fi ganin girman Allah fiye da kowa, mu fi tsare dokar Allah fiye da ta kowa, mu fi fatan sakamako a wajen Allahu fiye da samun sakamako a wajen kowa. Allah ta'ala ka mana kyakkyawan sakamako a wajenka. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Kuma
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Gaskiya ne.
إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Na'am.
وإنه للحق من ربك وما الله بغافل
Ta'ala ce allazina atainahumul kitab, lalle waɗanda muka ba su littafi gabanin ku, ya'rifunahu, suna cike da ilimin sanin alqur'anin nan, ya'rifunahu, sun san manzan sarai, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke gane 'ya'yansu. Kai balma sun fi sanin manzan fiye da 'ya'yansu, saboda ai baka san ɗanka zai girma har ya kai wani matsayi da zaka ci gajiyarsa ba ko kuwa. Shi ku wani manzan suna da tabbacin cewa Allah zai tabbatar da shi har ya kai wani matsayi da zai yada addini kowa ya samu. Wa inna fariqan minhum, Allah ce lalle wani ɓarayi, wani sashi, wani yanki minhum daga cikin Yahudu da Nasara, la yaktumuna al-haqq, Allah ce tabbas suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, tare da cewa sun san gaskiya ce amma suke ɓoyewa. Alhaqqu min rabbik, lalle alqur'ani sako ne wanda ya zo daga Ubangijinka kai din, fala takunanna minal mumtarin, da dai rana kar ka samu kanka daga cikin masu shakka ko tababa ko shayi game da inganci ko tabbaci ko gaskiyar alqur'anin nan. Qur'ani gaskiya ne 'yan uwa, mu riƙe alqur'ani nan 'yan uwa, mu ƙara riƙewa katakam, mu dage mu yi aiki da dokokin da ke cikinsa, za mu tsira. Mu tashi mu san alƙur'anin nan, mu san baƙin, mu san ma'anar. Ka san baƙin, ka san ma'anar, ka kuma yi aiki. Ka gane ai? Idan ka fahimci baƙin bakin gwargwado, ka fahimci ma'anar bakin gwargwado, ka kuma tashi ka yi aiki, Allah ya karɓi rayuwarka a haka, insha Allah kai ɗan aljanna ne. Amma ka zo duniya baka iya karanta alƙur'ani ba, baka san ma'anar alƙur'ani ba, baka yi aiki da alƙur'ani ba, kuma ka mutu a haka, to ai kana mutuwa maraba da gasashe, kura ta ga bakin jaki a dawa Alaji, kawai maraba da gasashe, kawai sai ci. Ka rayu a doron ƙasar Allahu, ka ci arzikin Allah, ka sha arzikin Allah, ka shaƙi iskar Allah, ka kalli hasken Allahu, ka saurari sauti na Allahu, ka furta kalamomi zantuka wanda Allah ne maka baiwa, ka sanya sutura, ka yi aure har ka haihu ɗan uwa, amma baka karanci dokar Allah, baka san dokar Allah, baka aiki da ita ba, kuma ka kare rayuwarka kace Allah ya sa ka jannatul firdausi. Ha, kai, akwai dai rashin kunya, akwai rashin kunya. Kamar wanda ya ki zuwa boko ne fa, ka gane ai, ana cewa zo a shiga boko, ya ki zuwa boko, ya tafi gona, aka yi firamare aka gama, abokan shi duk sun je sun yi, shi yana gona. Abokan shi suka je suka sakandiri suka gama, yana gona. Suka je suka yi jami'a suka fito, yana gona. Ka gane ai? Sai bayan sun fito sun je sun yi sabis sun dawo, ana ba da ofa. Ka gane, ana rabon ofa za a ɗauki aiki, shi ma sai zo ya hau layi, zai samu? Ba za a ba shi ba ko? Sunan wannan wa mahaukaci ko? Bai san waye shi ba. Wallahi thumma tallahi, duk wanda ya kima Allah aiki kuma ranar gobe kiyama yayi fatan Allah ya sa shi aljanna, sunansa mahaukaci. Idan kana buƙatar shiga aljannar Allahu, tashi kawa Allahu aiki. Kuma shi Allah nan ya saukar da doka, ya saukar da constitution, ya saukar da tsarin mulkin da yake buƙatar aiwatar da ibada a kai, shine alƙur'ani. Mu tashi mazanmu da matanmu mu iya karatun alƙur'anin nan, manyanmu da ƙanananmu mu iya karatun alƙur'anin nan, ‘yan binninmu da ‘yan ƙauyenmu mu iya karatun alƙur'anin nan. Makarantun nan a faɗaɗa, a faɗaɗa, a faɗaɗa, masu kuɗi, masu hannu da shuni, a taimaka a fito da arzikin da Allah imaku, ku gina makarantu, ku gina malamai. Ka gane ai, ku gina makarantu, ku gina malamai, ɗalibai za su zo su yi karatu. Amma idan kun gina makarantu kun rusa malamai, to ba ɗaliban da zai zo. Ka gane wannan? Idan ɗalibi ya shekara zuwa makaranta ba malami, me zai samu? Sai dai ya koyi bal. Ƙila haka ne, sai dai ya koyi shiririta. Amma idan aka gina makarantu, aka gina malamai, malamai sai su ba da ilimi, ingantaccen ilimi. Wannan ita ce matsalar mu a yanzu. Ba gine-ginen ba ne babu, akwai gine-ginen, amma malaman ne ba a gina su ba. Malami ya zo yana tunanin me zai ci gidansa, ya zai iya natsuwa ya ba da karatu, ya zai iya natsuwa ya ba da ilimi. Kana tunanin cewa ba ma na bagi.
Na magi ma ya ma tsaye, ina ga na shinkafa? Ranki ya daɗe, yallaɓai. To, Allah ka sa mana mafita. Yan uwa, mu riƙe alƙur'anin nan, kar mu yi shakka, kar mu yi tababa. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Alqur'ani daga Ubangijinka yake, kar ka kasance daga cikin masu shayi ko tantama ko tababa ko shakka. Allah ta'ala ce kuma ka sani, wali kullin wijha, kowace al'umma da ka gani tana da mafuskanta, huwa muwalliha, Allah shi ke jibintar lamarin kowace al'umma. Abinda muke buƙata da ku shine fastabiqul khairati, ku yi rige-rige, ku yi tsere-tsere, ku yi gaugawa. Kar ku yi gaugawar aikata sharri, kar ku yi gasar rawa ko gasar ƙwallo ko gasar sharu ko a yi gasa wajen bautar Allahu, a yi rige-rige. Kar ku manta, aina ma takunu, a duk inda kuka samu kanku ‘yan uwa, ku gane cewa ya atibikumullahu jami'a, Allah zai zo da ku baki ɗayanku, ba wanda za a rago. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah a bisa dukkan komai mai yawan iko ne. Kuma kar ku manta game da lamarin canjin ƙiblan nan dai, maganan nan dai tana nan, maganan nan dai tana nan, tana nan daram. Ka'aba za a kalla. Wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fita ya Rasulullah, a duk inda ka samu kanka ya Rasulullah, lokacin sallah ya kama, fawalli wajhaka shatr almasjidil haram, ka juyar da fuskarka jiha barayi sashin masallacin nan mai alfarma. Wa innahu lal haqqu min rabbik, lalle yin hakan shine gaskiya daga Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, kuma Allah fa ba marabkani ba ne game da abin da kuke aikatawa, ya san komai, zai saka ma kowa da abin da ya aikata. Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Bayan manzo Allah ya tabbatar da umarni, kuma biyan safa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم وخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Mi Na'am. Kuma
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Kuma
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Gaskiya ne. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fita ya Rasulullah, fawalli wajhaka, ka juyar da fuskarka, shatr al-masjidil haram, ɓangaren masallacin nan mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, ta duk inda kuka samu kanku kuma ayyuhal muslimun, fawallu wujuhakum, ku juyar da fusakunku, shatarahu, gefensa, jiharsa, ɓangarensa, sashinsa. Za ku yi hakan ne li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, don kai Yahudu su samu dama a kanku, kar su samu wata hujja, su samu abin faɗa a ce manzo Allah ya yi nan ko kun yi nan. A bakinku ya zama ɗaya, tunaninku ya zama ɗaya, karatun karantarwar ta zama ɗaya, dama ɗaya ce. Allah ta'ala ce illal ladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci. Shi ku azalimi diya da za ka yi baka iya gamsar da shi. Duk wanda yake mugu, kaga mugu, to ƙyale mugu kawai, mugu sai mai shi. Abinda malam Bahaushe ya faɗa kenan, nagari na kowa, mugu sai mai shi. Nagari na kowa, ina cewa na nagari ne kowa na so, nagari na kowa, mugu fa mugu sai mai shi. Ƙyale mugu kawai, shi mugun mutum bai da ka iya da shi.
Wallahi sai dai wanda yi shi. Illal ladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, waɗannan kuma ƙyale ni da su. Fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ni din dai ni ya kamata ku ji tsoro na. Karka shayin kowa, kai shayin Allah dan uwa. Karka yi tunanin wani zai iya maka wani abu, Allah ne kaɗai zai iya ma komai. Wallahi duk lokacin da kai tunanin wani zai iya ɗaukaka ka ba Allah ba, ka zama mushriki. Duk lokacin da kai tunanin wani zai iya kaskanta ka ba Allah ba, ka zama mushriki. Kar ka kalli kowa dan uwa, kalli Allahu. Kar ka saurari kowa dan uwa, ka saurari Allahu. Kar ka sa rai a wajen wani, ka sa ranka a wajen Allah. Shi ya samu Allah kawai muke kallo, shi kaɗai muka yadda da shi, shi kaɗai muka aminta zai iya mana. Allah ka iya mana. Amma wallahi duk wani mai ganin cewa ya isa, muna kallon sa ba isasshe ba ne. Allahu shi kaɗai ne isasshe. Allah kuma ka ƙara isar mana. Fala takhshawhum wakhshawni, Allah ce kar ku ji tsoron su, ni dai ni za ku ji tsoro na. Kuma ina ba ku wannan umarnin ne wali utimma ni'mati alaikum, dan in cika ni'imata wacce ne ni'imta ta akan ku, wala'allakum tahtadun, kuma dan ku samu cikakkiyar shiriya. Allah ka tabbatar da mu akan shiriya. Kama arsalna fikum rasulan minkum, yadda kuka ga mun saita ku akan wannan, to haka dai muka aiko da manzo a cikin ku, ya zo ya tulu alaikum ayatina, yana karanta maku ayoyinmu, dokokinmu, hujjojinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga barin shirka, wa yuallimukumul kitab, yana koya muku karatun alqur'ani, wal hikima, da hukunce-hukuncen da ke kunshe cikin alqur'anin, wa yuallimukum, kuma yana koyar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da da can ba ku sani ba. Dukkaninmu da can ba mu san komai ba, amma alhamdulillah yau Allah ya sanar da mu wani abu daga cikin iliminsa. Allahu muna ƙara godiya, Allah muna ƙara godiya. Shi ilimi sunansa ilimi, kuma ka ƙyale ilimi a matsayinsa na ilimi. Idan ka ce za ka kawo wani abu ka goga shi da ilimi, to ba yadda za ka yi nasara ɗan uwa. Idan ana maganar ilimi ba a kawo sarrai, idan ana maganar ilimi ba a maganar jahilci. Shi al'ilmu har kullum shi ne a sama. Ka gane ai, mai ilimi har kullum shi ne a sama. Idan ka ga mai ilimi ya ɓata, to ya ɓata ne a kansa. Shi kuma jahili in ka ga ya ɓata, ɓatar da shi aka yi, bai sani ba. To don Allah, da wanda ya ɓata da kansa da wanda aka ɓatar, wani ya fi tasiri? Wanda shi yana sani ya ɓata yi, idan ya so zai iya dawowa. Shi ko wanda aka kunna kansa aka tura aka cinna shi wani wuri, yayi gaba kenan fa. Idan ka ga ya dawo, sai an dawo da shi fa, sai an ce kai dawo ba nan ba ne. Shi kuma wanda ya sa kansa, shi da kanshi wata rana in yi nazari zai ce kai, abin nan fa ya kamata mun fa san ba daidai ba ne, ya kamata mu zo mu gyara, mu yi abin da ya kamata. Shi kuma wancan bai san me ya kamata ba. Yan uwa, ba a haɗa ilimi da jahilci, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Yan uwa, mu tashi mu nemi ilimi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Shin wai masu ilimi da marasa ilimi suna zama daidai? Masu hankula ne kawai ke gane cewa ba ɗaya ba ne. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah subhanahu wataala shine wanda yake sanar da ku abin da da can ba ku sani ba. Fadhkuruni azkurkum. Yadda ake buɗe zikiri kenan. Ku yi ta ambato na, ni ma za ambace ku. Sai a ci gaba da yi. Washkuruli wala takfuruni. Ku yi ta godiya a gare ni, ku yi aiki dan ni, kar ku kafirce mani. Yaya ake ambatan Allah? A lazumci karatun Alqur'ani, ayi aiki da Alqur'ani, shine ambatan Allahu. Ya ake wa Allah godiya? Shine a tashi a bautawa Allah irin yadda Allah ya karantar a cikin littafinsa, shine bautar Allahu. Wannan shine godiya. I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ka samu daga cikin bayinka masu godiya. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jara hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira.
Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin Annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.